أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu yi lacca mai take "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", kamar inda mai sauraro zai gani a rubuce. Wannan ya biyo baya da kuma nuna hali da muke ciki na arewa, wanda halinmu yanzu ta kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma halin da za mu shiga nan gaba a arewa sai ya fi halin da muke ciki yanzu idan ba a gyara ba. Shi yasa wannan kalma "inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" da ka ji yau ko ka ji yanzu, to ita za ka dinga ji a harshen 'yan arewa dukanmu, da sarakunanmu, da malamanmu, da masu kuɗinmu, da talakawanmu, da arnanmu, da musulmanmu. Akwai wata bala'i da masifa da zai tunkare mu wanda kowa ka taba haƙiya muri za ka ji ya ce mai "inna lillahi wa inna ilaihi raji'un". Ku tuna wani magana da wani sarki daga cikin sarakunan arewa ya faɗa, Sarkin Sokoto. Karka ji mamaki na ce Sarkin Sokoto, ban ce sarkin musulmi ba, saboda a ce sarkin musulmi ne ba zan mame ba za mu yi wannan laccan ba. Da a ce sarkin musulmi ne, da musulmai yau ba su shiga mai halin ƙasƙanci da me da bauta da muke ciki ba. Shi yasa muka ce sarkin me, Sarkin Sokoto. Yake gaya wa shugaban ƙasa ta yanzu, yake cewa halin da ake ciki a yankin arewa, to gwamnati fa ta ɗau mataki. Idan ba haka ba, za a kai wani mataki wanda su sarakuna da manyan arewa ba za su iya mai control ɗin wannan matasan ba. Wannan magana ce wanda duk wani mai basira ya kamata ya natsu. Ya aka yi har sarki yake faɗan wannan magana kuma a duniya kowa ya ji? Sai da na rantse da Allah, bala'in da za mu shiga nan gaba sai ya ninka bala'in Boko Haram. Ai kowa ya san bala'in Boko Haram ko? Ba ka zuwa masallaci sai an caje ka, kasuwa kana tafiya a fargabace da sauransu. To na rantse da Allah, bala'in da za mu shiga wallahi sai ya fi na Boko Haram. Sai ta kai, na rantse da Allah, masu kuɗinmu da sarakunanmu da malamanmu da wannan karnuka 'yan siyasa, wallahi sai ya kai ba za su iya zaman ƙasan ba. Duk sai sun gudu sun bar ƙasan gabaki ɗaya. Mu za a ban mu ci kanmu, domin an kusa a kai mutane mai a kai mutane bango. Kun ga shi ɗan adam, Allah bai taɓa halittar wata dabba mai hatsari ba irin waye? Irin ɗan adam. To bantana mu ga hatsarin muke ciki, ga jahilci, ga talauci. To idan wannan mutumin da yake sirfan jahilci da talauci ya ce bai jin maganan kowa, me zai faru? A nan hanyar Suleja ɗin nan matasa suke zanga-zanga ko suka tara mota tirela da kaya a ciki. To bala'in da za mu shiga nan gaba idan ba ɗau an gyara ba, sai ya kai ana shiga gidan mutum ana ɗiban abinci a kan idanka. Yunwa ba a horo da yunwa. Sai ya kai za a shiga mai gidanka a iba abinci a idanka kuma a fita. In ka haɗu da masu imani da mutunci, wata da su ɗan kikkifa maka mari. In ka haɗu da 'yan banza kuma, wata da su ci mutuncin matanka da 'ya'yanka. Na rantse da Allah, nan gaba ba za a daina satan kuɗi. A an daina ko? Yanzu ba satan mutane ake ba? Nan gaba za a daina satan mutane, ɗaukan abinci za a dinga yi. Kawai sai da an kwasa ƙofa a ce ba mu buhun shinkafan da ka tara. Ku duba ku gani fa, a nan titi suka tare. Kuma na rantse bala'in da za ta zo, Kowane jami'in tsaro ya ji. Wallahi ba jami'in tsaron da ya sai kare wannan bala'i. Yanzu ku duba zanga-zangan da aka yi a Lagos, sai ga 'yan sanda suna raba mai 'yan zanga-zangar ruwan sanyi. Kowa a shiga taitayinsa. 'Yan sanda suna me raba wa waye 'yan zanga-zangar ruwan sanyi. Tun yanzu kenan. Sai bala'i ta tashi, an tura soja ya ce ba zai je ba, sai an tura ɗan sanda ya cire uniform ɗin. To a lokacin su kuma dole su bar ƙasa, saboda malamanku da 'yan siyasanku suna da visa da ƙasashe da yawa. Mu ɗin da za a bari me mu ci kanmu. To wannan shine abin da muke so mu nuni. To Allah ya ba mu basira da ilimi. Ɗan adam kullum Allah ya baka matsala, sai baka mai maganinta. Kullum abin da muke faɗa jama'a shine a koma asalin matsalar, me ya kawo matsalar. Domin ba ka iya maganin me cuta sai ka san me, ba ka iya ba da magani sai ka san asalin cutar. To wannan asalin matsala ta wannan yanki namu na arewa ya ɗauko asali ya daɗewa, tun lokacin da Turawa suka shigo mai wannan ƙasa ta arewa. Kafin Turawa su shigo, kowa ya san muna da me, muna da daula na kanmu, sarakuna su suke mulkin al'umma. To amma lokacin da Turawa suka shigo fa, sai suka me, suka kawo jamhuriya. Shi yasa wallahi tun a can wajen shekara 60 da wani abu, akwai wani Ahmad Mahmud Sa'adu Zungir ya ja kunninmu. A zamani yake jan kunnin waye? Ma 'yan arewa a lokacin yake jan kunninsu a cikin littafinsa kuma waƙe da ya yi, wanda mutane da yawa su san wannan waƙe, ita ya kira waƙar jamhuriya. A cikin wannan waƙe yake faɗa me cewa idan lokacin arewa sarakuna suka yadda Najeriya ta koma jamhuriya, to fa gaskiya bala'i da masifa zai same su. To lokacin suke ta masa dariya, suke ta zaginsa. Kun ga yau ai muna faɗa ko? To yanzu akwai wani shi kawai sakayin da zai mana an jima shine me zai zage mu. Wannan shi tarbiyyar ai malam Bahaushe, zai zage mu, amma kuma lokacin da bala'in za ta zo fa, ba abin da zai iya yi. Lokacin da wannan bawan Allah yake faɗa, me ake yi? Zaginsa ake yi. Dan Allah yau in ka ji an faɗa tarihi, me za ka ce? Allah sarki bawan Allah. Ku ji me yake faɗa. Wannan tun a lokacin can fa, ko rasuwansa ya rasu 1958 fa ya rasu. Wannan waƙan ya yi ta wajen 1940 something fa. Kun ga shekara kenan? Akwai yisa. Yake cewa ka ji sunaye na sarakuna lardi-lardi ba tambaya, manufar mu bayyana danguna na ƙabilu banda tsirariya, don akwai wasu ma a sarakuna mun bar su da ayar tambaya. Hakkin jama'a na kansu su riƙe igiyarsa da gaskiya. In suka sake jama'ar kudu suka hau mulkin Najeriya, daɗa ba sauran mai tambaya, kowa ya san za a sha wuya. Ku ji shekara nawa? Ya ce idan ka sake 'yan kudu suka ansa ƙasa, to babu tambaya, kowa ya san me za a sha wuya. Ya ce an sha bambam bisa kan nufi na shirin mulkin Najeriya. Mu nufinmu daban, mulkinmu daban, mulkinsu daban, mun sha bamban, amma da ƙarfi da yaji aka ce me sai an haɗa mu. Ya ce niyyar kudu in suka ɗaukaka, duk ƙasa ta zamo jamhuriya. Ku duba lokacin sai Nnamdi Azikiwe, kafin a bada mulkin Najeriya, su suka fara zuwa suka yi samu Turawa, suka ce a ba su ‘yanci. Wallahi Sardauna shi ya ce kar a ba da ‘yanci. Me yasa? Ya ce lokaci ina kuskura aka ba mu ‘yanci, mu za mu zama bayi, sai da lokacin ba mu karatu ba. Sardauna ya dilayin ‘yancin da za a ba Najeriya. Daga Lagos zai dawo Kaduna, kashe shi ne ko ba su yi ba. To shine wannan shi ma yake ce mana me, idan mutanen kudu suka ɗaukaka, me zai faru? Za su mai da ƙasa ta koma jamhuriya. Ya ce mu kan niyyar mu a karkasa don arewa ta zaɓi mulukiya. Ya ce shi abin da fi so a ba kowa 'yanci, su 'yan kudu su demokrasinsu, su jamhuriyarsu, mu kuma fa A banmu da mulkinmu na me? Na mulukiya. Kun ji asalin tushen bala'in kenan. Mala ya ce ku fahimci shiri na mulukiya da yawan haɗarin jamhuriya. Haɗarin jamhuriya yanzu muke ciki. Ya ce sarki da gidajen shawara da shari'a, kun ji mulukiya, kaga tsarin mulki kenan. Ya ce mulki na wakilan gurguzu, ba sarki babu sarauniya, sai 'yan sanda, sai soja, sai oda, ita ce jamhuriya. Ya za a yi a ce 'yan gurguzu za su mulke mu? Yanzu in shawar shugaban ƙasar da aka kawo wannan kwaminisanci ya kawo mana ƙasar nan. Na rantse da Allah, ba rantsuwa ba, idan ba a gyara ba sai ka sai gishiri na 1000 kafin kai miya wata ran a gidanka. Wallahi ku rubuta ku aje. Irin wannan ya faru a ƙasan Ghana, ku je a baku labari ku ji me ya faru. Yanzu da Allah siga ya gagare talaka ko bai gagare shi ba? Yanzu dan dole ƙauye aka koma amfani da mai mazan kwaila. Wallahi yanzu siga baka isa ka sha sai gidan wane da wane. To haka gurguzu kenan. To na rantse da Allah sai ta kai in zaka dafa mai abincin rana sai ka sai gishiri na 1000 kafin ka iya girki. A shana ko tuntuni ta fa gagarin talaka. Wannan shine fa abin da muke hangan mutane za a kai ba, amma kowa ba abin da ya shafe shi. Ya ce fatar mu arewa ta farka duk a lokacin yake cewa 'yan arewa su farka. Kullum muke faɗa, 'yan arewa ku farka, ku gane halin da ake ciki. Ya ce don gane lamarin duniya, don ku san abin da ake muku a duniya. Ya ce farfagandan makirci duka sai a barta a binciki gaskiya, hudubobin kinibibi duka dangin zance na filaniya, a jaridu ko a matattara, a wurin lacca da hatsaniya. Allah ya kiyaye Najeriya ga masifar lardin Indiya. Kowa ya san ƙasan Indiya, ku je ku bincika. Kafin Birtaniya ce abin da ta yi, Indiya fa daula ce ta musulunci. Amma yanzu fa ku je da suka mai da garin. To shine mala yake jan kunninsu, yake cewa kowa ya san masifan da ya faru a ƙasar Indiya. Tsoron Allah dai an magani. Ya ce maganinmu guda ɗaya shine mai tsoron Allah, mu riƙe addini. Kuma yanzu kowa gan da aka mai yanzu duk wanda zai addini ba shi da hankali ne, ba shi da aikin yi ne, ko ya samu kuɗi ne, magana kala-kala ne in ka ce za ka yi addini. To mala ya ce mafitanmu ɗaya shine mai riko tsoron Allah, shi ɗai ka kiyaye mulukiya. Mu dai haƙƙinmu gaya muku, ko ku karfa ko ku yi dariya. Shiga nawa ba ko mu shiga. Ya ce shi haƙƙi ya faɗa musu, ko su karfa ko su yi mai ko su yi dariya. To mu ma yau haƙƙin mu faɗa muku, ko ku karfa ko ku yi zagi. Da mu a zamanin mai zagi ake. Yanzu wannan magana da muka yi ba mu ci mutuncin kowa fa, amma an jima ka duba zagi za ga ana yi. To wani dabbanci ne wannan? Ya ce zai faɗa musu ko su yadda ko su ansa ko su me ko su yi dariya. Ya ce dariyanku ta zan kuka gaba. Ta zan ko ba ta zama ba? Wallahi idan muna faɗa maka abin da sani akan arewa, na rantsa Allah sai ka kwana uku baka ci abinci ba. Amma fan kana da hankali, in ba jaki ba ne kai. Ya ce me kukan su, dariyar su zama me kuka nan gaba da nadaman mai kin gaskiya. Haka yau muna faɗa muku, kai zagin da za ka yi, wata ran za a taso ba ma nan, na rantse da Allah sai ka tuna mu. Ba yau ka zagin ba, wallahi gobe sai ka mana addu'a, ko ka yi ko ka so. Yanzu wannan a zamanin shi zagin sa ake, yau me muke masa? Addu'a muke masa. Kaga lokacin ba su ansa ba suka dinga dariya. Ya ce wa'azi ne mulkin Indiya da ta zam daular jamhuriya. Ya ishe mu wa'azi, ku je ku duba Indiya inda ta koma. Yau ina manya na sarakuna Pakistan ko kuma Indiya, sarakunan Pakistan da Indiya ina suke yau? Ba sa nan. Wannan wa yake faɗin wannan? Sa'adu Zungur, shekara nawa an haife shi? 1904 ne ko 14 ne, ya mutu 1958. Ku duba ku gani. Yake faɗa mana wannan halin da za mu zo mu shiga, cewa mu tashi mu nema kanmu mafita, amma aka zage shi, aka ci mutuncinsa. Sai aka babban illanmu a Najeriya, a arewa, ita ce me? Ita ce democracy. Za mu sha faɗa.
Na rantse da Allah, muddin ana demokradiyya a Najeriya, na rantse da Allah, ɗan arewa ba shi ba ganin rahama duniya lahira. Ka gaya ma kowa, in dai demokrasi za a yi, na rantse da Allah, ba kai ba jin daɗi duniya da lahira. Asalin matsala ta biyu ita ce su Turawa da suka zo, lokacin da Turawa suka faɗo ƙasar nan, suka ci ƙasar nan da yaƙi, mai suka yi? Sai suka kashe mana shugabanni, sarakuna duka suka kashe. Kaga wannan sarakuna yanzu da suke komawa gindin wayancan karnukan Yahudawa, kakannin su fa Yahudawa suka kashe su. Ni rasa wani zuciya suke shi. Kakannin kuwa suka kashe manyan wayannan fa da suke cutar da suke mai da ku bayi yanzu fa. Amma sai koma ƙarƙashin waye? Ƙarƙashin wannan karnukan. So da wannan da aka kawo jamhuriya, sai malamanmu da sarakunanmu suka zama me? Suka zama bayi. Mu ma sai muka zama me? Sai muka zama bayi. Ko ka ko kaso, ko za ka yi zagi, ko me za ka yi, da sarkinku da malaminku da kai duk bayi ne. Shi yasa dukkan mai zama a cikin ƙangin bauta. Ya rage ka ɗauka ko ka ɗauka, amma dai sai mun gaya maka muna cikin mai ƙangin bauta, da mu da malamanmu gabaki ɗaya mun koma bayi na wannan karnuka 'yan demokradiyya. Kowa ya san me yake faruwa yanzu ai. Kai dan Allah, za ka ce ga sarki, kana jin wani abu a jikinka? Sau da 'yan demokradiyya sun wulaƙanta shi. Yanzu aka ce maka da Allah ga malam, kana jin wani abu a zuciyanka? Sau da karnukan demokradiyya sun wulaƙanta shi. Halin da muke ciki kenan. To mu mun kasa ma yadda cewa wai muna cikin bauta, ban ta mutanen mai neman yanci. Yanzu ana so a san da mu fa a cikin bauta muke, muna cikin slavery muke. Duka da sarakunanku da malamanku duka suna cikin bauta ne. Kuma abin da yake bata mana rai, wannan karnukan waye? Karnukan 'yan demokradiyya wasu suke bautar da mu da malamanmu. A cikin bauta muke, a cikin bauta muke. Tushe na asali na matsalan arewa ita ce zaluncin 'yan kasuwa. Ai ba sai an faɗa maka ba ko? Kafin azumi ya zo nawa abinci yake? Amma azumi yana zuwa fa sai ce sai ya yi kuɗi a azumi. Alhalin kaje ƙasashen Misir da sauransu, arne ne fa za a azumi sai ya rage kuɗin kayan shago, sai ce yan uwansa musulmai suna me za su yi azumi. Mu kuma mai sunan Muhammadu da Ahmadu shine in ya so suga 5,000, in azumi sai ce 15,000. Kun ji bala'in da muke ciki. Ga demokrasi, ga ƙangin bauta da muke ciki, ga zaluncin 'yan kasuwa. To Allah mai rahama ne. Allah bai taɓa ba mu wata abu ba sai ya sa mana mai mafita a cikinta. Saboda akwai mafita, akwai mafita, akwai mafita. Mafita shine na farko mu dawo kan addini. Ai wancan mai faɗa mana da azu ce mana tsoron Allah dai kaɗai ita ce mai magani. Mu dawo kan addini, ba mu dawo kan karatu ba. Yanzu malaman naku duk a cikin bauta suke, ban cire kowa ba. Me suke muku yanzu? Karatu suke muku, ba ilimi suke ba ku ba. Dole sai mun dawo kan me? Kan aiki da ilimi. Kuma dole sai mun ɗauka ilimi mu cire shi a shashin labari, mu da shi shashin me? Abu da za mu yi aiki mu ci gaba a rayuwa. Dole sai mun ɗauka tarihi mun cire shi a babin labari. Dan ni yanzu mun san cewa wannan ƙasar namu ilimi ya kuma me? Labari. Malami zai riƙe ku shekara 20 kuna karatun littafin tafsiri, kuna Bukhari, Muslim, amma masallacin ko sau ba za ku iya haɗawa ba. A masallacin wani na jin haushin wani, a masallacin ba taimakon juna. To wayancan ayoyin Qur'an da aka tafsirin su, wancan hadisan da aka karanta, me amfanin su? To ban matsalar mu yan arewa kenan. Wallahi mutanen kudu ba haka suke ba. Bayarabe in ya ji ilimi zai amfani da shi, Iyamuri ya ji ilimi zai amfani da shi. Shi ko dan arewa in aka faɗa masa ilimi sai me? Sai dariya ya wuce. Wannan shine bala'in da ya kai mu. Shi yasa a baya ku ji muna cewa malamai yan jarida, ku ji muna cewa malaman islamiyya, gaskiya ne.
Ƙasan namu karatu ake ba dan aiki da shi ba, ba dan aiki da karatu ba. To babu mafita na farko sai mai mu dawo mu yi aiki da karatun da muke da shi. Kaga yanzu wannan faya wani ya je akwai labari da muke ba a ciki ko shi kawai ya tsaya ne yanzu na cewa kai wancan zungur ɗin fa mutumin kirki ne ashe shi kaji iya tunaninsa, shi ya sha kawai labari muka bashi a wuce wajen, ba ruwansa da wai me wancan ya faɗa, ya za mu yi amfani mu yi aiki mu gyara rayuwarmu. To wannan ita ce mafita na farko. Shi yasa kamar da muka faɗa cewa malamai da sarakuna suna cikin mai bauta. Akwai wani malami ana kiran shi Sheikh Ibrahim Abdallah. Kwanan nan mutumin malamin heinz yana da rai, sai da ya wata waƙe shi ma. Shi yana nan da rai. Wannan waƙen da yi ya yi ta 2022, ya sa mata sabuwar nahiya. Mun ce malamai suna cikin bauta, sarakuna suna cikin bauta, mu ma muna cikin bauta. Wani bai gane ba. To ga abin da malamin yake cewa, ya ce domin ƙasa ta ɓace, komai ciki ya ruɗe a cikin waƙe, hatta ginin addini ya zautu duk ya buɗe. Ba haka wani addini yanzu ka san ba a maganar shi. Duk malamai sun ruɗe, dukkansu duk malamai sun ruɗe. Ya ce dukkansu sai in ina. Kaji shi katin ma da ke in ina ya kira ta. Wallahi duk abin da ka kira ta kai daidai. Kawai karatu ake jarida a karanta, malamin ku ai ya iya larabci, malamin ku ai hafizi ne, muhaddis ne, mufassir ne, amma karatun fa labari kawai ya bayar. Malam ya ce shi malamin musulunci ko malamin bokanci har malami na Kirista dukkan su ba bambanci, kowa cikin rudani, junansu ba sa ƙauna. Ya ce balle batun masarautu, nan ne gidan rudani, sun birkice ba tsari, sun zan gidan hairani. Yau kam sarauta ta zan ba armashi sai suna. Da yake faɗa musu, yake cewa yau zamani kam ya zam dukkan saraki tilas ya zamo kare ga siyasa. Eh mana, ya ce in yaƙi zai juya lalas. Eh, ko ka zama karen siyasa ko kuma me, ko ka ji lalas. Ya ce rawaninsa zai sauka ƙasa, gwamnansa zai masa ɓarna. Ba haka ba ne? Gwamnansa zai masa ɓarna. Ai kun ga abu ya ishe ku ishara a ina? A Kano ai. To wannan ba bauta ba ne? Suna cikin bauta da malaman duka. To shi ma abin da ya faɗa akan me? Akan sarakuna kenan. Sai haka ƴan uwa, mafita shine wallahi tallahi mafita ba addu'a bace. Wani zai ce a addu'a kuma ba mafita ba, wallahi ba ita bace. Mafita shine mu riƙe addini da gaske, mu addini, mu tashi mu addini kawai. Na sha faɗa muku matsayin da muke ciki a arewa. Idan za mu je ɗakin Ka'aba dukkanmu da malaman mu shiga ciki mu ta kuka, in mun tashi fitowa kowa ya malin malin da rikan Ka'aba, ba abin da zai canja. Yanzu an tura malaman me, an fara tura musu saƙon azumi. Na ga muku bayi ne. Yanzu shikenan a wajen tafsiri za a ce to ayi wa ƙasa addu'a. Da Allah wancan shekaran ba sai addu'an ba ne? Ko kuma a zo mai alƙunuti ko? Shi za duk wanda ka wani shiga kashi masallaci ka ja ba Allahumma Najeriya, ka fita ka bashi waje. Wancan karan ma mu yi Najeriya komai sai bacewa yake, saboda ba a san me an sake hanya. Matsalar ma Najeriya ba addu'a ba ne. Tashi za mu cire ragwanci, mu cire tsoro, mu tashi mu nima wa kanmu yanci. Amma addu'a kam ka kwana a Ka'aba, in ka dawo Najeriya dai haka za ta ci gaba. Sannan dole sarakuna, ni ina jin mamaki, ku je ku karanta tarihin wannan sarakunan ku gani mana. In da sarki ya yi tari, in gwamna zai je wajen sarki, tun daga fakin ƙofa zai fara mai sujada, so da bala'i mai tsoro da izza. Amma yanzu fa karen siyasa ne zai zo zauna a kujera, a kira mishi mai sarki, idan bai zo ba sai a sauke shi a sa wani. Kaskanci. Sai haka dole sarakuna su nemi yanci. Tsoron me kuke ji? Talauci?
Ba talauci ba ne? Ko mutuwa ko? To a banza ma za ka mutu. Haka malaman addini, na ga muku, babu wani malami a kowane ƙungiya ka sani, kowane iri a Najeriya, face me yana me yana ƙasƙashin, yana me cikin bauta wallahi. Ko ka yi wa gwamnan ka biyayya, ko garin ta gagare ka zama. Wannan ba ƙasƙanci ba ne? Kuma alhalin sarakunan su suke da jama'a, sarakunan nan su suke, malaman nan su suke da me, da jama'a. In ma sarki ya zama karen ɗan siyasa ba matsala, amma ya za a yi malami mai addini ya koma karen ɗan siyasa? Ta wani dalili? Shikenan sun mai da su fa kamar yara fa. Yau a cire wannan a sa wannan, gobe a cire wannan a sa wannan. Me yasa? Saboda in aka ci gwamnati za a ba shi me? In aka ci gwamnati za a gina masa masallaci da me? Da islamiyya. Shi ne babban matsalarsu. Za a gina mashi me? Masallaci da islamiyya. Za a kai shi aikin hajji da umara. To ya yi dai zama bawa akan wannan abin da za a dinga bashi. Wannan fa shi yake hana su me? Shi yake hana su neman yancin su fa. Ba kwa ganin sakarci? Wai gwamnati ta buɗe wai malamin masallaci, wai ana taya shi murna. Wai ta buɗe masa makaranta, ana taya shi murna. Kana cikin bauta ba kai saka magana ba, sai abin da suka dama fa ka yi za ka yi fa. Sannan dole mu talakawan mu tashi me mu nima wa kanmu yanci a arewa. Akwai wata karatu da ya ce wallahi idan ba mu nima wa kanmu yanci ba, wallahi nan gaba 'ya'yanka da kake gani da jikokinka da kake jin tsoron neman yanci kar a kashe ka saboda su, wallahi bayi za su zama a ƙasar nan. Na rantsa da Allah sai sun zama bayi. Mu tashi mu nima yancinmu. Ba sun ce siyasa ba ne? Government of the people ko? By the people. Ku tsaye da mutumin kirki a cikin ku mana. Malamai su tsaye da mutumin kirki mana. A zaɓe shi mana. Ina 'yan jaridunmu? Ina profoshinmu da muke da su? Ko duk farfesu ne kawai, ba farfesu ba ne? Ku tashi, alƙalaminku yana da albarka. Ku yi rubutu. Su Sardauna ba haka suka zauna ba. Su Aminu Kano ba haka suka zauna ba. Tashi suka yi, suka gwagwarmaya, suka samu 'yanci. Ba a zubar da jinin kowa ba. To amma ina, mu yanzu abin da ake ma sarakunan da malaman ba ma jin daɗi. Shi yasa muka ce su tashi su zo mu nemi 'yanci. To amma sarakunan za su yaƙe mu, malaman za su yaƙe mu, talakawan da muke yi da mu da su don fita 'yanci su za su zage mu, su za su yaƙe mu, idan ta kama ma su za su kashe mu. Dan Allah ne wani abin da kai ci da yafi wannan. Sarki fa muka ce ka zo ne ka nemi 'yancin ka sarki. Wannan yaron da yake ciyaman ko gwamna jikanka ne, ya za ya dinga juya ka haka? Malami ne fa muka ce Allah ya maka mai Alkur'ani da sunna, ya za ka yi wani jahili daƙiƙi karen Yahudawa ya dinga juya ka? Ka zo fa mu nemi 'yanci, mu samu mai addini daidai. To wannan magana yanzu ya jawo masifa. Yanzu a nima a kashe mu, za a nima a cutar da mu. Ba fa mu ce ku zo ku nima babana 'yanci ba fa. Talakan fa da muke yi dan shi, yanzu ka duba comment section, shi zai zage mu. To dan Allah mu wani irin mutane ne? Tsakanin da Allah, wani irin mutane ne mu? Saboda haka wannan ita ce mafita. Idan ba mu riƙe wannan mafita ba, wancan bala'i da yake tunkaso mu, wallahi sai ya zo, kuma sai ta ci kowa, ba wanda zai tsira a cikinta. Da ɗan ba ruwanmu, da mai zafin addini, da mai sanyin addini, kowane ne, ba wanda zai sha a cikinta. Yanzu ku duba rayuwar da muke ciki, aiko tsakaninku da Allah akwai mai jin daɗin rayuwa? Babu mai jin daɗin rayuwa. Sai haka mu wannan ita ce manufanmu, shine mu samu sarakuna da malamanmu da kanmu da yankinmu yanci ta hanyar da me da shari'a ta yadda da shi. Mu tashi mu kafa jam'iyyun siyasa, malamai su fito su yi jihadi. Yanzu wa'annan su waye muke kiran shi, wannan Sa'adu Zungur ɗin, shi ya fara kafa jam'iyyar siyasa a arewa, shi ya fara kafa jam'iyyar siyasa. Saboda haka ma me zai hana mu kafa? Mu kafa namu.
Malamai su tsaye da mutanen kirki. Mu nima ma Arewa 'yanci, ka nima ma 'ya'yanka 'yanci, ka nima ma matanka 'yanci, ka nima ma iyayenka 'yanci, ka nima ma ƙanninka 'yanci. Amma me yake tsoro? Yanzu ba mu ba ne dan Allah, tsakaninka da Allah, in ka ga wani ya mutu ran Juma'a kuma ka tabbata musulmi ne, da Allah sai aka wuce shi aka binne shi, me kake cewa? A dai Najeriya aka ce da ma kai ne ka mutu ai. To ashe kaga ashe mutattu ne mutum kafin mutum. Me yasa ba mu tashi mu nemi yanci ba? Shi yasa mu wannan sako muna turawa zuwa ga matasa ne masu ilimi, masu sanin gaba, masu nazari. Ba muna turawa wannan samarin ba ne masu comedy ko wai saurayi wai a kyabbar sarki yake burge shi. Wannan ba su muke tura saƙonmu ba. Ba muna tura saƙon nan zuwa ga wanda wai masallacin malamin sa yake burge shi ba, ko makarantar malamin su, ko malamin su ya ci yayi tumbi, ko malamin su ya hau jirgin sama ana ɗauka hoto ana sharing. Ba da wannan samarin muke yi ba. Muna yi da samari ne masu addini, masu hangen nesa, masu sanin ya kamata, ba saurayin da ba komai a kansa ba sai maganan aure. Shi fa in bai aure ba babu magana ma kawai, kan ma ka masa magana. Ha, wannan ba zai iya neman yanci ba. Ba mu ce ka kai aure ba, mun ce ka zo ne mu neman yanci. Idan kai auren ka zauna lafiya. Yanzu je ka auren ka gani ko za ka zauna lafiya mu gani. Eh, ka siya mata mai abinci yau ko da yamma ka kuma kasuwa an ninka kuɗin su biyu. In ba sa dacewa ka ce ke je ki gidan babanku sai na zo. To muka ce ka zo a neman yanci, babu fa wata wahala ba. Voters card za ka yi, malamai su fitar mana da mutumin kirki, mu fita a zaɓe shi, shikenan fa. Ba fa wata abu za a yi ba. Babu wanda ya ce ka ɗau makami, ba wanda ya ce ka ɗau bindiga. A tuntuni Bature ya daina wannan yaƙin, shi yasa mu aka ajiye wannan yaƙin. Ai duk wanda ya ce ga makami zai ɗauko makami, kashe kasi a banza. Yanzu ana mai ghazwul fikiri ake yi, yaƙi ce ta biro, yaƙi ce ta tunani. Shi sa wallahi matasa ku daure, ku tashi kawai, ya zama ilimi ba labari ba. Ilimi ya zama abin ji da aiki. Ka riƙe sunna, tarihi magabata duk da karanta ka ce a ni ma ina so in zama wane. Haka ba mutanen da suka rayu ba. Ba fa a banza ake sa maka suna Abubakar ba fa, ba fa a banza ake sa maka suna Umar ba fa, ba fa a banza ake sa maka suna Khalid ba fa. Wai ana sa maka ne a ga maka tarihin sai ka ji me sha'awa ka ce kai ma za ka zama Umar. Shi yasa mu saƙonmu ba 'yan TikTok ba ne, ba na 'yan TikTok ba ne. Saƙonmu ba na 'yan Facebook ba ne. Saƙonmu ba na 'yan comedy ba ne, ba su ba ne. Ba wanda motar malami yake burge shi ba ne, ba wanda shaddan malami yake burge shi ba, wanda hulan malami yake burge shi ba ne, ba wanda za a malamin su katon makaranta ko masallaci ba ya tara su ya ja aya su kabbara da ƙarya. Ba da kai muke yi ba. Ka kai da malamin naka har yanzu idan ku a kulle yake, ba ku san ma me ake ciki ba. Sai haka mu wannan shine manufanmu. To amma na gaya muku wannan ba an faɗa ba, to zagi za ka ji ana ta yi. Wannan shine ɗabi'an Bahaushe. Kan wanne ya ce ya gani fari ya ce ina zagin Hausawa, ni ma Bahaushe ne. Shi ne ɗabi'anmu na Arewa. Kasa shi Bahaushe ya raina kowa, kowa ya raina. Gaya masa gaskiya za ka yi abin da zai amfani sai kunduma maka zagi. Shi kenan abin da ya iya. Shi yasa har wannan malami shi ma sai da ya taɓa me ya faɗa maka waye Bahaushe. Eh, tun a lokacin shi ma kuma Bahaushe ne, kaka ce yana ƙabilanci. Yake cewa kai Bahaushe ba shi da zuciya. Shekara nawa? Ba mu da zuciya. Wannan Hausa yana ɗauka duk ɗan Arewa. Ya ce to za ya sha kunya a nan duniya. Muna sha ko ba ma sha? Malam Bahaushe kenan. Ya ce a Arewa zumunta ta mutu. Ya ce sai nishaɗi sai sharholiya.
Shekara nawa? Wajen a 60 fa yake faɗa maka halin da 'yan arewa suke ciki. Nishaɗi sai me? Sharholiya. Nishaɗin ma na zamanin ya fi kowanne muni. Ba ga nishaɗi ba, wai mutum ne ya kuma ɗan comedy, wai ga Allah, wai shi yana sa mutane nishaɗi ne. Haramun ne a musulunci. Manzo Allah sai da ya kawo azaba na irin wannan mutane. Wai ka zo kana bidiyo, wai mai kana sa mutane nishaɗi? Sakaci ta yawa. Sai sharholiya kuma. Malam Bahaushe shi dai ya samu banza ya ci ko ya ce kai na samu banza wallahi. A ina ka mu je ka ja banza. Sai ya sa zuciyarsa ta mutu, ba shi da zuciya. Malam ce sai alfahari da yawan kwafe. Ba haka Bahaushe yake ba? Alfahari. To ai mu Hausawa ne, mu daga Kano ne, sai me? Eh, sai alfaharin tsiya. Mala ya ce girman kai sai kwamban tsiya. Eh mana, malam Bahaushe ba girman kai, ya ce ba uban da ya isa, shi kenan an gama. Shi sa ba mu zuwa ko'ina sai lokacin da me muka gyara halayenmu. Yake cewa camfe-camfe da tsubbace-tsubbace, malaman ƙarya 'yan duniya. Eh, yanzu ban kana wani ɗan tsafi ko kana ɗan wani tsubbace-tsubbace, wai ka waye kenan. Eh, wai kai yanzu baka waye, kuma yanzu ka san da aka dosa. Amma in ka tsaya baka komai, in ka tsaya baka komai, sai a ce maka me? Sai a ce wai kai baka waye ba, wai yanzu sai ka raba kafa tsakanin Allah da malamin tsubbu. Gargajiyanci ko? Mala yake cewa cin amana kuma da yawan riya, ga hula mai annakiya. Cin amana ga riya, duk malaman sun koma 'yan riya. Malami ne shi dama tun da ya san wa'azin da mutane suke buƙata shi kenan, ba ran da zai karanta tauhidi, sai da ya san ba a son karatun tauhidi. Wanne ake so? Karatu ne na ya ake jima'i, karatu ne na ya ake neman 'yan mata, karatu ne na ya za ka yi kuɗi da wuri. To wannan shi mutane suke so. Ko a zo ana lallashin ka, ana maka nasiha, to wannan shi ne. To da malamai suka gane irin wannan mutane suke so, sai suka koma ma me mutane aikin riya. Shi yasa Ibn Usaymin yake cewa al ulama thalatha, malamai kashi uku. Ya ce ulama ul umma wa ulama ul milla da kuma ulama ul hukuma. To malamai na Najeriya gaba ki da ulama mai umma da hukuma ne. Duk abin da zai faɗa sai tantance cewa ba zai haɗa shi faɗa da waye, da wancan karnukan 'yan siyasan ba. Zai dubi a hankula. Ko karatu yake, bai taɓa kuskure ya magana akan wannan karnukan ba, sai da su suke gina mashi masallaci, su sai masa mota. Ba ga malamin bayan zurabin mota suke yi kawai, in ya busa kawai sai ce kai na baka kyautar mota, sai a kabbara a masallaci, shikenan. Wannan dabbanci ne, kuma ba inda za mu je da irin wannan dabbancin. A to gwamnan nan ka san fa in kuka kai shi ya hau, zai gina muku masallaci, zai siya muku motoci. To da Allah za ku faɗa abin da ya saba masa? Ai wallahi ka ga da ce mu a ƙungiya muke, da tuntuna an kore mu. Ka ga da masallacin ƙungiya ne, ko da na ƙauye, ko da na nan garin ne ba, to da fa na yi wa'azin ƙarshe kenan. Za a ce to ɗan dakata, kai fa kana ɗan zafi-zafi da yawa. Ba dakatawa muke ba, ga halinmu ko mun je dakata aiko ga halinmu da suka kai mu. Ai Bature ya ga ya kama kansa da ya ce akwai mai, akwai hurriya, akwai freedom, ai ya cuce kansa. Muna da right mu kafa jam'iyya a me, a arewa. Muna da right, ba wanda ya hana mu. To amma za a bi ku, a duke ku, a kulle ku, a kashe ku. Kaga sai ce to ka gani, a'a, idan fa ba mun addinin nan me aka fara a hankula a hankula ko sai ce maka manzon Allah ma da ya zo, kaga shekara 2 aka yi a Darul Arkam ma ba a fitowa. Amma shi shekara nawa a Najeriya? Shi bai lissafa ba. Wata da ya kai shekara 40 yana karantarwa fa, amma bai lissafa ba.
To in dai wannan dabbanci za mu ci gaba da yi, to da sarakuna da malamai da kuma mu talakawa, to wannan a hali da muke ciki sunan shi mai so mun taɓi, kuma kowa ya shirya. Sai ka haɗe ɗan uwanka a titi, na rantsi da Allah, arewa sallama za ka yi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi sai ya faru. Ko za ka kowa da carbi ne kawai, Musa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi ta za ta yi. Ba yanzu ba kuna dariya ba, ita za ta yi. Ai ba magana wasa ba ne. Ba a nan ba ne Najeriya kwanan nan limami ya ce assalamu alaikum, ladai ya ce alaikum salam. Eh? A lokacin Buhari ba ka samu wani, a lokacin Buhari ba ka samu limami me ya ce? Yanzu sallama ya ce Allah ya sauke. To wallahi haka zai faru nan gaba. Kana tafiya kana inna lillahi, zakiru zaka dana dole wallahi. Kana tafiya kana inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi, wallahi har iya mara an ka tare ta kace in goza ce inna lillahi, har ita wallahi ba zai bari ba. Ai masifa ce, bala'i ce, bala'i ce. Yanzu ku duba duk wani mai provision, ku duba inda yana so kayan dubu yana cika shago, yanzu ka je shagon rabi za ka gani. Wasu kullewa suke koma ƙauye. An riga an karya shi, an talauta shi. Kuma shi bai taɓa zuwa islamiyya ba, bai san ƙala Allahu ƙala Rasul ba, bai san kaddara ba, bai san musiba ba. To irin su ne fa suka kwance, ba malamin da ya sai zo wa'azi. Ba Boko Haram suka fito ba, malaman ƙungiyar mai suka yi duk gudu suka yi, ba wanda ya ka fita ya wa'azi. Na rantse da Allah, wannan masifan da muke hangowa kenan, za a iya maganinta. Ba sai ka sha wahala ba, sai ka ba da sisinka ba. Lokacin ka kawai ake buƙata da zuciyanka, shikenan abin da ake buƙata, ba wanda ya cika ba da ko sisi. Amma mutane ba za su ji ba, ba za su ji ba. Malai yake cewa me tsibbace-tsibbace ko da malaman ƙarya 'yan duniya, yake cewa cin amana kuma da yawan riya, ga hula mai annakiya, babu mai aiki bisa hankali. Eh mana, akwai mai aiki hankali ne? Waye? Babu. To ai ba wanda zai masa faɗa ne, sai da shi ya ce ya raina uban kowa, to ba wanda zai masa faɗa. Aikin hankali an ba mutum ya je yana da mata fa, mata yake da ita guda ɗaya ko makoci yake ciyar da ita, wai amma ya tafiya wai sai bugowa wai zai ƙara aure. Hankalin kenan, ba mai ake hankali. Makocin ka yake ciyar da matanka, amma ka bugo waya, to wai tafiyan da kai wai an sa maka rana ne, ba shi da gida ba. Ba aiki bisa hankali da basira. Babu mai aiki bisa hankali da basira don ya ga gaskiya. Babu basira. Basira ita ce fa kaga dan uwanka ya faɗi a rami, in ka zo sai ka me, sai ya kauce, ita ce basira. Yanzu ai kowa ya ga Fir'auna ya shiga ina? Wuta ko? Sai Allah ya baka me labari daga kauce, in ka kauce ka zama mai basira. Yanzu wannan ya ba ƴan uwanmu ƴan arewa, ya musu me, ya ja musu kunni shekara 60, suka uwar shegu, suka zage shi, suka masa dariya. Yanzu ba mun faɗo ba? Haka yau za ka zage mu ka ci mutuncinmu, wallahi in ba ku tashi kun gyara ba hakan zai faru. Wallahi zuwa za ka yi, za ka zage mu ka ce Allah sarki, ashe shi ne da kan gaskiya, Allah ya masa albarka. Lokacin wata da ba ma nan mun mutu, ka yi nadama lokacin da ba zai maka amfani ba. Yanzu da kake da rai shine za ka tashi ka yi mai, ka yi wa kanka aiki. Malai ce ratse-ratse da Allah ya yawa, wannan 'yan kasuwa kenan. Ai wallahi kaza, wallahi kaza. Ya ce ga ƙarya, ga zamban tsiya. Wannan fa duk halin 'yan arewa yake su fito mana fa. Ya ce gorin asali da na dukiya, sai ka ce ɗan annabi fariya. Gori. To kai nawa ka tara? Matanka nawa? ‘Ya'yanka nawa? Kai jarinka nawa ne ma? Me kake da shi? Me ka tara? Waye ubanka? Wa ka sani? Malam Bahaushen arewa kenan. Aikinmu kenan.
Mala ce sai kinibibi, sai kwarmato, ga gulma da san kwalliya. Wagga al'umma mai za ta yo a cikin zarafofin duniya? To sarakai, sai fa ku himmatu don ku gyara ƙasarku da gaskiya. Na gaya muku, idan sarakunanmu Allah ya sa hankalin suka ansa gaskiya suka dawo, shikenan, duk wannan wahalan ya daina. Saboda sun fi kusa da al'umma, sun fi tausayin al'umma, sun fi sanin al'umma. Wancan in ku zaɓe shi ya wuce ina Abuja, wani bai ƙara dawowa garinku sai me, sai shekara 4 zai ƙare, zai ƙara samu wata. Amma sarkin ku kullum yana tare da ku. To me yasa su ba su samu, ba su yi amsan mulkin ba? Me yasa? Muna da yanci mu ce yau mu 'yan Najeriya, 'yan arewa, ba ruwanmu da me, da demokradiyya, ba ruwanmu da jamhuriya, sarakunan mu su mulke mu, shike na magana ya ƙare. Akwai wanda zai hana mu ne? To munafunci a cikin mu kenan, munafunci. Yanzu wannan magana da muka yi, ba fa Ego Chukwu zai zo ya zage mu ba, ba Emmanuel zai zo ya mana munafunci ba, ba Loluga zai dawo ya nimaran mu ba fa. Sarakunan ne da malaman da talakawan. Wannan abin ya fi cima kowa rai. Shi yasa zaka ji ake ce, ah, to wai babu malamai wanda suka san wannan abin da kuke faɗa ne? Akwai su. Kawai wani malamin in ya tuna awaki ne mutanen arewan, kawai sai ce ba zai iya hatsarin rayuwarsa akan wannan awakin ba, kawai sai ya ci gaba da rayuwarsa. Shi ma in an je wajen Allah kawai a yi hisabi. Sau da ya san mutanen ba da gaske suke yi ba. Su za ka nema musu alkhairi, kuma kai za ka zama mai abin zagi, abin mai cutarwa. Shi yasa malaman da yawa wasu sun fara suka janye ai. Wasu sun fara neman yancin, da suka ga mutanen arewa ba da gaske suke ba, dabbobi ne, sai suka ya ce kai ban kama gabana, in mun je wajen Allah rahamansa yana da yawa. Shikenan. Yake cewa kuma Allah shine zai cika ya kiyaye arewa gaba ɗaya. Arewan kenan. To kun ji asalin bala'in da kuma maganin. Dole ana buƙatar matasa masu hankali, masu addini, masu ilimi, masu hangen nesa. Ba matashi wanda mai burinsa kawai ya aure ba. Wannan ba zai tafi ba, ba zai tafi ba. Da yanzu matasa ba sun mai da auren ne yana cikin mai rukunu min arkani din, sun canja. Ba manzon Allah ya zo da ashhadu an la ilaha illa, to matasan yanzu azzawaj summa sala. Alhaakumu takathur. To da ya za mu iya wannan aiki? Ta ya za a iya? Dukkanmu munafunci a cikin zuciyarmu, dukkanmu, ban cire kowa ba. Amma yanzu na je ne wani ƙasa suka turo kuɗi irin Iran ko, na zo na aje irin ɗan dala miliyan 5 a saman tebur ɗin nan, ya kake gani? Babu yaƙini. To wannan shine mai manufan da muke so mu isar ma da jama'a. Amma za ku je a kira mu Boko Haram, a kira mu 'yan ta'adda, a kira mu kaza. Yanzu da muka zo ana akwai maganar ta'addanci guda ɗaya. To shi haka ke yi ai, wai gaskiya ne shi ta'addanci a wajensa. Kaga sarakuna ba su yadda a wannan gyaran ba, malaman addini ba su yadda a wannan gyaran ba, ba zai yadda ba. To za ka gina mishi makaranta da mota ka bashi ne? Ya saba duk shekara sai ya je umara sau biyu, kai za ka yi masa ne? Shi sa sun ci mu amanan Allah, sun ci amanan manzon Allah. Sarakuna sun ci amanan Allah, sun ci amanan manzon Allah, sun ci amanan Usman dan Fodiyo. So da neman abin duniya wanda zai kare ku, abin zai kare, sarautar duk za ku kare, za ku tsaya gaban Allah, kuma Allah sai ya muku tambaya kan wannan al'umma. Wallahi wallahi malamai, sai Allah ya tambaye ku akan arewa, sai ku tare mai ansan da za ku bashi. Shi yasa nake cewa wallahi kaga wannan malamai, idan aka rubuta tarihinsa aka ajiye, idan Allah ya sa wasu masu hankali suka taso, ba wani malami da za mu addu'a a Najeriya, babu.
Yanzu jikan kai taso ji ai malaman ƙungiya kaza suka sa su a cikin wannan masifa, zai musu addu'a ne? Duk zagin su za a dinga yi. Yanzu wani sarki yanzu mutu kashi Allah jikan shi, wane ne a cikin su? Suke cewa gyara kayanka bai zama me sauke mu raba ba. A nan za mu dakata in Allah yadda. Abin da ku fara dai Allah babu ladansa, abin da kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? Alaikum salam.
Wannan maganar tare motoci da ƙwace abinci ba ma nan kaɗai aka yi ba, har can wajen yankin kwata hanyar Madalla. Can ma sun yi wannan abin.
Ai bala'in da za mu shiga kenan. Na akwai wani tambaya? Kashe.